Ranar 10 ga Maris 1998, Janar Sani Abacha ya mayar da shugaban ƙasar Saliyo kan mulkinsa. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 10 ga watan Maris na shekarar 1998, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Sani Abacha ya mayar da shugaban ƙasar Saliyo Ahmad Tejan Kabbah kan kujerar mulkinsa bayan da soji suka yi masa juyin mulki. Dr. Ahmed Tejan Kabbah lauya ne kuma masanin tattalin arziki wanda ya aiki da hukumar ci gaban al'umma ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP. A ranar 29 ga Maris 1996 ya zama shugaban ƙasar Saliyo bayan lashe zaɓe. Babban abin da ya alƙawarta lokacin da yake gangamin neman zaɓe shine kawo ƙarshen yaƙin basasar da ake a ƙasar tun cikin shekarar 1991. Don haka, ya ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da jagoran 'yan tawayen RUF Foday Sankoh mai suna Yarjejeniyar N'Djamena. Sai dai cikin watan Mayun 1997, dakarun soji ƙarƙashin jagorancin Johnny Paul Koroma suka yi masa juyin mulki bisa da'awar gaza aiwatar da yarjejeniyar. Nan take, shugaba Ahmad Tejan Kabbah ya yi gudun hijira zuwa ƙasar Gini mai maƙwabtaka. Sakamakon haka ne shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Sani Abacha ya tura dakaru ƙarƙashin inuwar rundunar ECOMOG ta ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma domin mayar da shi kan mulki. Dama dai, tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, shi ne ya jagoranci kafa ECOMOG domin ceto shugaban ƙasar Liberia Samuel Doe daga 'yan tawayen Charles Taylor. A cikin watan Fabrairun 1998, dakarun ECOMOG, wanda mafi yawansu sojin Najeriya ne, ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Wan Muhammad, suka yi nasarar karɓe mulki daga gwamnatin mulkin sojin Saliyo. A rana irin ta yau kuma, wato 10 ga watan Maris na shekarar 1998, Janar Sani Abacha tare da shugaban ƙasar Gini Lansana Conte da na Gambia Yahaya Jammeh suka mayar da Alhaji Ahmad Tejan Kabbah kan kujerar mulkinsa. A gagarumin bikin da aka gabata a birnin Freetown, shugaba Kabbah ya jinjina Janar Abacha kan rawar da ya taka. Ya ce, a ƙarshen jawabi na zan gode wa mai girma Janar Sani Abacha saboda in tabbatar da cewa ko kun manta komai a cikin jawabin, ba za ku manta jinjina da zan yi wa wannan babban masoyin na Saliyo ba. Dagewarsa da jajircewarsa ta sa muka tsira a matsayin ƙasa guda. Akwai lokuta da dama cikin watanni 9 da suka wuce da aka yi ta samun jan ƙafa a ƙungiyar ECOWAS game da batun Saliyo. Amma shi ne yake tsayin daka ya tabbatar da cewa ya ceto ƙasar nan. Ni kaina shi ne ya yi ta ƙarfafa min gwiwa lokacin da nake gudun hijira, kuma haƙiƙa babu yadda za a yi in iya biyan sa abin da ya min. Wajibi ne ƙasarsa Najeriya ta alfahari da nasarar da ya cimma a cikin wannan lamari, saboda ya tabbatar da darajar Najeriya a wannan yankin namu, kuma yanzu duniya ma ta shaida haka. Da haka ina farin cikin kammala wannan jawabin da cewa Allah ya albarkaci Sani Abacha, Allah ya albarkaci Najeriya, Allah ya albarkaci Lansana Conte, Allah ya albarkaci Gini, kuma Allah ya albarkaci Saliyo. Sai dai yayin da shugaban Saliyo ke yaba Janar Abacha kan mayar da shi bisa kujerar mulki, manyan ƙasashen duniya ba su jinjina masa ba, kasancewa suna ganin yaya sojan da ya juyin mulki a ƙasarsa zai tafi wata ƙasar yaƙin kare dimokuraɗiyya. Wannan ta sa wakilin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya Farfesa Ibrahim Gambari ya kira taron manema labarai ranar 19 ga Maris 1998 a birnin New York, inda ya kakkausar suka kan halin da ƙasashen duniya ke nunawa. A cewarsa, abin da suke yi daidai ne da ka ce rawa ta burge ka amma ba ka son mai rawar. Ya ce kamata ya yi duk mai kishin dimokuraɗiyya ya yaba ECOMOG da Najeriya kan ƙoƙarin da suka yi. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.